الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 21 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 23 ga watan Septemba shekara ta 2016. Wannan shine kasan na 63 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Alwajiz fi fiqhi Sunnati wal Kitabil Aziz na Dr. Abdulazim bin Badawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin littafin da ke bayani akan sallah, a inda malam yake mana bayani akan sallan jam'i da kuma yadda ya kamata mamu su tsayo wajen kulawa da wannan sallah na jama'a, da ƙa'idoji da matakan da sallan jam'i suke tattare suka kuma ƙunsa. Allah madaukin sarki taimake mu. A yau za mu tashi gaban da malam ya kira da imamatu sabi, limancin yaro. Zai iya yiwuwa a gidanku akwai wani zakakurin ɗa, ko da ko bai kai shekarun balaga ba, amma zai iya zama mumayyizi ne, yana da kan gado, kuma Allah madaukin sarki ya mashi baiwan Alkur'ani, kuma gashi ya iya sallah a aikace. To za ku iya ku gabatar da shi ya riƙa yi maku sallah a matsayin limaminku. Sallan tarawihi ne, ko sallan tahajjud ne, ko sallan farilla. Kuma hatta a masallaci ma za a iya sa irin wannan yaron ya jagoranci limanci ga mutane. In an yaka an yi daidai. A ce misali a masallacin nan muna da wani ɗa ko muna da wani yaro zaƙaƙuri wanda Allah madaukin sarki ya mai baiwa irin wanda muka ambata, kuma mu duka ba wanda ya iya karatun Alkur'ani irin nashi. To shi kenan sai mu haƙura, shi sai zama limaminmu, shi zai riƙa ba mu sallah, mu kuma muna bin shi. Ma'ana shi ne liman, mu kuma mu ne mamu. In an yaka an yi daidai. Allah ya taimake mu. Dalili akan haka, mala ya ce an Amr bin Salama qala, daga Amr dan Salama ya ce, lamma kanat waqa'atu ahlil fatihi badara kullu qaumin bi islamihim. Lokacin da Annabi ya ci garin Makka da yaƙi, to mutanen garuruwa da dama da ƙabilu iri-iri sai suka riƙa gaugawa suna zuwa suna musulunta. Abu ɗayan biyu ya sa su wannan gaugawan, ko don tsoro ko don kwaɗayi. Wasu kuma an kauda masu da shakkan da ke cikin ransu, domin wasu suna ganin ba akan gaskiya yake ba. Inda akan gaskiya yake, don menene bai iya yin nasara a kan kafiran Makka ba? Domin garin Makka da mutanen da suke rayuwa a wannan haramul makki, to mutane suna kimanta su da kuma girmama su, musamman a abin da ya faru lokacin harin Abrahata. Kowa yana da labari, wasu ma suna raye a wannan lokacin, irin abubuwan da suka faru lokacin da aka yi wannan farmaki, da irin yadda Allah maɗaukin sarki ya turo tsuntsaye ɗauke da Garwashin wuta suna jifan waɗannan kafirai tawagan Abrahata da suka zo daga ƙasan Yaman. Aka ba aka kakkashe su da su da duk tattalinsu da tanadinsu da suka taho da shi wannan yaƙin. To kasanto mutanen Makka suna kan addinin bautan gunki, sai wasu daga cikin ɓangarorin mutane na duniya sai suna ganin abin da suke a kai shine daidai, saɓanin addinin da manzon Allah ya zo da shi. Domin gashi Allah madaukin sarki ya hallaka wasu mutane da suke da'awan cewa suna bin addini na sama domin a kare waɗannan da ke bautan gunki, saboda haka bautan gunki daidai ne. Kuma dama shi ma annabi ya zo yana da'awan addinin sama ne. To me yasa bai taɓa tunanin ya je yaƙi waɗannan mutanen ba? Kun gane inda shubuhan take ko? Kishin addinin sama Allah maɗaukin sarki ya bari. An gane, sakamakon an shirya zalunci, ya mara ma masu bautan gunki baya, suka yi nasara. Kun ga akwai babban magana a cikin nan. To amma wannan duk shimfiɗa da sharan fage ne na zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk ba su fahimci wannan ba saboda gidadanci da duhun kai. Aka yi ta yaɗa wannan, aka yi ta yawo da wannan, kuma wannan ya shiga cikin zuciyan da yawa daga cikin mutane a wancan lokacin, suka tsaya a bautan gunkinsu. To sanda manzon Allah ya shiryoyi taho da sunan zai ji abin da ya shafi umara ɗin nan, aka samu kafaran Makka aka yarjejeniyan babu faɗa yanzu tsakaninsu da annabi. To sai annabi ya amfani da wannan dama, cin da kafaran Makka suna da wasu ƙawaye masu ƙarfi, su ne mutanen Khaibara, su ne barazanan annabi a Madina. Annabi yana jin tsoron in ya kwashi jiki ya tafi yaƙi a garin Makka, Khaibarawa za su iya kai hari Madina a bayan shi, ko ma su iya biyo bayan shi, ya zamanto kafaran Makka gaba, Yahudawan Khaibara baya, su ritsa shi. Idan annabi ya fita ya tafi Makka, za su iya mamaye Madina, ya zama bai da wani garin da zai dawo. To da aka yi sulhu da kafiran Makka cewa shekara 10 ba yaƙi tsakanin shi da su, to sai annabi ya amfani da wannan daman, sai ya shirya farmaki ma Khaibar. Shine da ya ci garin Khaibara da yaƙi, to sai ya zama kamar tsuntsu ne aka datse mashi fiffike ɗaya, zai iya tashi? To da annabi yarjejeniya ta watse, shine sai ya tafi ya yaƙi waɗannan mutane na Makka. To kun ga yanzu tsuntsun an sare mai duka fuka-fukai guda biyu, tsuntsu ya zama kaza kenan. To shine al'ummomi na ko'ina a duniya sai su ga kada a yi ba su. Kun ga waɗanda suke da shakka, yau an cire masa shakka. Annabi ya yaƙi Maka kuma ya nasara a kansu, kuma ba turo ɗayar ababila a kan shi ba. Kun ga waɗanda suka ƙi shiga addini don wannan, to yanzu babu matsala. So kuma waɗanda suke da tsoron abin da ya faru da Khaibarawa da mutanen Makka ya faru da su, su ma sai suka yi marmaza, sai suka zo sai suka musulunta, don kada abin da ya faru da waɗancan ya zo ya faru da su. Sannan waɗanda suke da kwaɗayin yanzu abun duniya ya samu ga annabi, ga mulki, kuma ana tunani da tsammanin kuɗi, su ma sai suka zo sai suka musulunta tare da manzon Allah. To shine wara'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mutane suka riƙa zuwa suna shiga addinin Allah ayari ayari ayari. To matsala aka samu a nan, annabi sai bai tsawon rai ba kamar yadda ya tsawon rai a farkon musulunci ya tarbiyyar sahabban shi. Waɗannan da suka zo suka shiga addini, sai ya zama 'yan watanni annabi ya a duniya sai ya rasu. Kun ga ko sahabban shi na Makka da Madina, waɗannan ya shekara 23 yana tarbiyyar waɗannan 'yan Makka ko 'yan Madina kuma shekara 10. Kun gane? To su kuma waɗannan 'yan watanni ne, su ma a cikin watannin ana ta karɓan mutane ne.
To wannan ya sa lokacin da Annabi ya rasu, masu radda suka yunƙuro, sai suka ɗibi mutane da yawa daga cikinsu. Aka samu matsala mai girman gaske. Wasu suka ce su ba za su ba da zakka ba, wasu suka ce ba za su yi kaza ba. To cikin waɗannan ne da suka shiga addinin Allah a baya-baya, to a cikinsu ne aka yi wannan ɗiba. An gane wannan? Shi sa a hadisin ziyarar makabarta da Annabi ya je, cewa ya yi, "Na koyi gurin ina dama a ce na haɗu da 'yan uwana." Sahabbai suka ce, "Yau mu ba 'yan uwanka ba ne, ya Rasulallah?" Sai Annabi ya ce, "Ai ko sahabbai na ne, 'yan uwana suna nan tafi tukuna." Ya ce, "Zan je zan jira su a tafkina." Sahabbai suka ce, "Ya Rasulallah, ta yaya za ka iya gane al'ummomin da za su zo bayan ka bayan ba su zo ba tukuna?" Ya ce, "Zan gane su da guraben alola, amma daga cikinsu za a koro wasu mutane. Ina cewa jama'a ta ce, jama'a ta ce, amma sai a ce ai bayan ka tafi sun canza." Su ne waɗannan da suka zo suka shiga addini a zamanin shi, ƙarshen rayuwan shi, wanda suka bar addini su ne ake nufin da sun canza, amma ba sabon manzon Allah ba. Kun fahimci wannan da kyau ku? Domin Sayyidina Ali yana fassara man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu bi qaumin, sai ya ce waɗannan bi qaumin ɗin Abubakar ne da sojojin da suka yaƙi 'yan ridda, saboda tun a rayuwar Annabi an mai ishara da cewa za a samu wannan matsala cikin tawagan, cikin al'umman shi. Ina fatan kun fahimci wannan. To shine a wannan lokaci da aka samu wannan yaƙi, badara abi qaumi bi islamihim, sai mahaifina sai ya marmaza, ya marmaza ya tafi wajen Annabi ya musulunta. Shi Amur ɗan Salama baban shi ne dagacin ƙauyensu. Da ya je musulunta, falamma qadima qala, yayin da ya dawo garin sai ya ce, "Ji'tukum wallahi min indin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haqqan. Na zo muku da saƙo daga Annabi, kuma saƙon da na zo da shi gaskiya ne." To an ta samun wani matsala guda ɗaya wanda malam bai kawo mana a nan ba. Idan mutanen ƙauye suka zo za su tafi, za su musulunta a Madina wajen Annabi, kasantuwan garinsu Amur ɗan Salama yana bakin iyakan Makka da kuma inda suka taho ne, to sai sun yada zango a wannan ƙauye nasu, su ɗan yi wanka, su ɗan kintsa, su ɗan yi tsaraba da sauran abubuwan da ake yi, sai su shiga gari su je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To duk in za su tafi cikin garin Madina, sai wannan mahaifi na Amru sai ya sa Amru ya jagorance su har wajen Annabi. Idan suka je suka musulunta, Annabi yana biya masa Alkur'ani, to shi kuma Amru sai ya zauna yana bin wannan Alkur'ani, yana hadda, yana haddacewa, yana bi, yana bi, yana bi, yana bi. A ran nan sai wannan dattijo sai ya ce wa mutanen shi, "Abin nan da muke mu zama madubi ko mu zama fitilla da muke haska wasu muna ƙona kanmu, babu hikima da dabara a ciki. Mu mu tura wasu su amfana, mu muna nan a nan, me zai hana ba za mu je mu musulunta ba?" To shine da aka je aka musulunta, shine sai ya zo ya gaya masu cewa ga saƙon da na taho da shi daga wajen Annabi. Ya ce, "Sallu." Faƙala, Annabi ya ce, "Sallu salata kaza fi hini kaza." Annabi ya gaya mai ya ce duk lokaci kaza to mai sallah a lokaci kaza, kuma ga yanayin sallan da za a yi. Sallan asuba ga ta ga adadin rako'inta, sallan asuba, sallan magariba, sallan isha'i, sallan la'asar, sallan azahar, ga yanda Annabi ya yi umarni da cewa mu yi. Wal ya ummakum aksarukum qur'anan, ko wa sallu salata kaza fi hini kaza, ku yi sallah iri kaza a lokaci kaza. Fa'iza hadaratis salatu, in lokacin sallah ya yi, falyu'adhdhin ahadukum, ɗaya daga cikinku ya miƙe ya kira muku sallah. Wal ya ummakum aksarukum qur'anan, Wanda ya fi ku yawan haddan Alkur'ani, to shi kuma ya zama limamin ku, ya jagorance ku sallah. Kun ji saƙon da ya taho da shi daga wajen manzon Allah. Fa nazaru, Amr ya ce sai aka duba duk garin, falam yakun ahadun aksara ƙur'anan minni, sai zama duk garin ba wanda yake yana hadda ɗan abin da nake ɗan haddace wannan, to duk garin tun daga mahaifina har kowa ma ba wanda yake da shi. Lima kuntu atalaqqa minar rukubani, ya ce saboda abin da nake koyo daga waɗannan ayarin da suke zuwa su musulunta. Faqaddamuni baina aidihim, sai suka gabatar da ni a gabansu, ni ke masu limanci. Wa ana ibn sittin aw saba'i sinin, lokacin ina ɗan shekara 6 ko ina ɗan shekara 7. Mun gano wannan? Har akwai lokacin da matan Annabi Ummu Salama, saboda 'yar garin ce, ta zo ta yi masu jawabi, har aka haɗa mai gidauniya, aka yi mai zulumbuwar riga. Kun san limamai sai da jallabiya, aka ɗinka mai, ya ce yi murna sosai, murnan da tun da yake a duniya bai taɓa murna irin wannan ba. Yaro da sabuwar riga, haba, ai ba ƙaramin morewa ya ba. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kina yaro ƙarami wanda yake mumayyizi zai iya jagorantar sallah ko? Ga dalili ya tabbata. Ko ba zai yi abin da suke yi ba kyau, kuma Ƙur'ani yana sauka a ce wai ba a kwabar ba. Annabi yana sani. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa da Annabi ya kawo ƙa'idoji da sharuɗan limanci, abin da ya faɗi sai ya faɗi ilimi da hadda. Ba inda Annabi ya faɗi mai balaga. Adadin shekaru Annabi a can ƙarshe ya tura shi. An gane? Idan hadda ta ɗaya sai sanin sunna, in sanin sunna ya ɗaya sai hijira, in hijira ya ɗaya to sannan shekaru ya zo. An fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa abin da ya fi komi daga abin da ya kamata mutane su tsaya su kula shine su kula da ilimi a duk inda ilimin yake, za a amfana. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Wannan hadisi ingantacce ne, Al'imamu Abu Dauda da Nasa'i su suka fitar da shi. Albani ya inganta shi cikin Sahih na Sunan Nasa'i. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Iktida'ul muftaridi bil mutanaffili wa aksuhu. A wannan gaba malam zai mana bayani akan ya halatta wanda yake sallan farilla ya bi limamin da yake sallan nafila, ko mai nafila ya bi mai sallan farilla. Ma'anan wannan shine mutumin da yake ya zo zai sallan isha'i, sai ya zo ya tarar da an ƙara sallan isha'in nan za a yi sallan ashan, to zai iya kabbartawa a bayan liman da ke sallan ashan, ya bi wannan sallah ta nafila, amma shi da niyyan farilla. Idan aka yi raka'a biyu aka yi sallama, to shi ba zai yi sallama ba, sai ya ƙara miƙewa. In liman ya kabbara, shi ba zai kabbara ba, don dama yana cikin sallah. In liman ya karatu ya ruku'u, zai bi har zuwa ƙara raka'o'i guda huɗu a matsayin su suna biyu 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 biyu, shi kuma ya haɗa hudun shi waje ɗaya a matsayin sallan shi na farilla. In yi wannan ya yi daidai. Kun fahimci wannan da kyau ku? Kuma idan ya zama mutane sun yi tafiya, sai ya zama za su yi sallan ƙasaru, ɗaya daga ciki ya yi sallan azahar, su kuma ba su yi azahar ba, ba su yi la'asar ba, sai ya jagorance su sallah, aka yi sallah ɗaya. Kun ga shi yana la'asar, su suna azahar. In an ƙare sallah, shi ya yi azahar da la'asar ɗin shi kenan. To zai iya miƙewa a matsayin zai yi nafila, su kuma su bi shi a matsayin za su yi sallar la'asar ɗinsu farilla. In an yi wannan an yi daidai. Ko kuma ya zama mutane sun riga sun yi sallansu duka, sai ga wasu waɗanda ba su yi sallan ba sun zo, sai ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sallah a cikin jam'i sai ya jagorance su, shi yana nafila, su kuma suna yin farilla. In sun yi haka sallansu ta yi daidai. Kun fahimci wannan? Kenan mai nafila masu farilla za su iya bin shi, mai nafila zai iya bin sallan mai farilla.
A zamanin Annabi, wata rana Annabi ya ga wani mutum wanda za mu karanta hadisin shi ba da daɗewa ba anan, shine dalilin. Ga kuma hadisin da muka karanta na Mu'azu. Kun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Na jinkirta hadisin cin da shi ne, bari mu karanta shi. An Jabirin anna Mu'az ibn Jabalin kana yusalli ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jabir ya ce Mu'az ɗan Jabal ya kasance yana zuwa ya bi Annabi sallah cikin garin Madina, summa yarji'u fa ya ummu qaumahu, sai kuma ya dawo sai ya jagoranci mutanen shi sallah. Kun ga yana yin sallan farillan shi a can, in ya dawo ƙauyensu kuma sai ya sallan me? Sai ya sallan nafila. Kuma Annabi ya sani, can da ajiya mun karanta da ku an kai ma Annabi kukan abin da yake yi, kuma Annabi sai mai wani faɗan, amma ba wannan ba. Ashe ya halatta. Da wannan ne malamai suke ƙara tabbatar da cewa sallan liman da sallan mamu ba su da alaƙan komi in ba bi ba, mutaba'a ce kawai. Yanzu ni ne limaminku, ku ne mamuna, sallan ku ba ta da alaƙa da tawa, sai dai kuna bi na. An hana ku ku yi aiki sai in ni na yi aikin. Amma da ɗaya daga cikinku alolanta zai warware, ba ta da alaƙa cewa ta shiga kurkukun liman ya riƙe ta, za ta fita, za ta je ta ta sake alolanta. Kun gano wannan da kyau ku? Inda ku suna da alaƙa, to kun ga akwai matsala kenan. Idan da liman alolan shi zai warware, shi ma bai da alaƙa da naku, haka zai ajiye muku sallan ku ya ina ya gaba abin shi, kuma naku na nan ba ta ɓaci ba. Ashe kenan za ki iya ki shiga da wani niyya cikin sallan. Misalin wannan da za ku iya ganewa ƙarara, mutum ne ya hayo mota daga Lagos, za motan ba inda za ta yi birki sai Kano. Yanzu motan nan cin da kila za ta biyo ta Abuja, ta biyo ta Kaduna, ta biyo ta Zaria, ta ƙarasa Kano. Yanzu 'yan Abuja ba za su hawo ba? In aka zo Abuja sai a ce dole sai sun haƙura an je Kano su dawo? In an zo Abuja sai su yaya? Na Kaduna fa, na Zaria fa? Kin ga mutum ya ɗauko ninyan zai raka'a biyu ne, in aka zo sai ya sauka, shine sai ta shi ya sallama, liman kuma ya wuce, ya tafi Kano kenan, sai ya je sallama kenan. Kun gane misalin? Ba wani dalilin da ya hana wannan. Amma fa a shari'an da Annabi ya zo da ita, amma a shari'a na shiririta, to kowa na yana iya faɗin abin da zuciyar shi take son ya faɗa. Allah ya sauwaka. Wannan hadisi, kamar yadda muka je, al Bukhari da Muslim, Abu Dauda da Nasa'i su suka fitar da shi. Wa an Yazid ibn al-Aswadi annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa gulamun shabun. Yazid dan Aswad ya ce wata rana ya zo masallaci ya salla tare da Annabi, a lokacin yana matashi. Falamma salla, yayin da Annabi ya ƙare sallan, iza rajulani lam yusalliya fi nahiyatil masjidi, sai ga wasu mutane a gefen masallaci su ba su sallan ba. Fada'a bihima faji'a bihima tar'adu fara'isuhuma, sai Annabi ya sa a kira su. Ɗan aiken da ya je sai ya taso su, sai ya taho da su gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tur'adu fara'isuhuma, gabansu yana faɗi. Domin me suka yi ne? Annabi ya aiko jakada ya sa a taso su. Me suka yi? Me suka yi? Kuma za su ta saka wannan su kwanci wancan ko? Aka zo da su gaban Annabi. Faƙala, sai Annabi ya ce, ma mana kuma an tusalliya ma'ana, ko me ya hana ku yi sallah tare da mu? Ƙala, sai suka ce, kar sallaina fi rihalina, sai suka ce ai mu mun yi sallah a unguwanmu ne. Faƙala, sai Annabi ya ce, la taf'alu, kakwai haka ko ku daina haka. Idza salla ahadukum fi rahalihi, duk sanda ɗaya daga cikin ku yi sallah a unguwansu, summa adrakal imam, sannan ya zo ta unguwa sai ya tarar da limamin unguwan, walam yusalli, bai riga ya sallah ba, falyusalli ma'ahu, Ya bi shi ya sallah tare da shi, fa innaha lahu nafila. Ita wannan sallah ta bi ta zama mai nafila. Wancan da ya a baya ta zama farilla. Kun ga Mu'azu, wanda ya a baya ita ce mai farilla, wannan da ya zo yake jagorantar mutane ita kuma fa nafila ce. Yanzu nassi ya tabbata ko bai tabbata ba? A zo da irin wannan nassin sai ga mutum ya zo yana kokowa, yana ƙoƙarin ya kayar da nassi. Duk wannan alama ne daga cikin alaman raunin imani, jama'a. Mutumin da yake da nagartaccen imani, ba ta yadda za a yi a ce annabi ya ce, wai ya ƙoƙarin saba magana annabi. Ba ta yadda zai wannan, babu. Zai haƙura da duk abin da yake so a rai, ya raka na annabi ya mara mashi baya. Amma ya goce na annabi, ya mana annabi rauni, ya naƙasa shi don ya bi abin da zuciyan shi yake so, wannan alama ne ƙarara da ke nuna raunin imanin bawa. Allah maɗaukin sarki ya raba mu da raunin imani. Wannan hadisi al'imam Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i su suka ruwaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Iktida'ul muqimi bil musafiri wa aksuhu. A wannan gaba malam zai mana bayani akan, kunga mazaunin gida zai iya gabatar da limamin da yake matafiyi ne ya jagorance su sallah. Idan ya raka'a biyu ya sallame, sai su sai su miƙe sai su ciko nasu. Ko kuma shi matafiyi zai iya bin masu zaman gida da ke cika sallah, ya bi su sallah. Idan ya raka'a biyu sai ya zauna, sai ya tahiya, sai ya sallama sallan shi, su kuma sai su ƙarasa sallansu. Wannan ya halatta, kuma ma abin da ya kamata kenan in mutum ya zo ya tarar da irin wannan yayi, babu dalilin da ya hana haka. An Ibn Umar qala salla Umaru bi ahli Makkata zuhura. Ibn Umar ya ce Sayyidina Umar ya yi wa mutanen garin Makka limancin sallan azahar. Fasallama fi raka'ataini, da ya rako'i guda biyu a matsayin shi na matafiyi sai ya sallama. Thumma qala, sannan sai Umar ya ce, atimmu salatakum ya ahla Makka, ya ku mutanen Makka, ku tashi ku ci ko sallan ku, fa inna qaumun safarun, saboda mu matafiya ne. Mun gano wannan? Kun ga mazauna gida sun bi wa? Sun bi matafi sallah. Wannan asari al'imam Shu'aib al-Arnaut ya inganta shi a cikin taƙiƙin da ya Jami'ul Usul a mujalladi na 5, shafi na 708, da cikin Al-Musannaf na Abdulrazak, lamba na 4369. Allah maɗaukin sarki ya saka masu da alkhairi. Yanzu a nan mazauna gida sun bi wa matafiyi, sai mala ya ce izakta dal musafiru bil muqimi a tamma. Amma idan ya zama matafiyi ya bi wanda yake cika sallah, to shi cika sallah zai. Akwai dalili? Bari mu ci. An Musa bin Salama al-Hudhali kala sa'altu bin Abbasin, ya ce na tambayi Ibn Abbas, kaifa usalli idza kuntu bi Makka, ya zan gudanar da sallah idan ina garin Makka, idza lam usalli ma al Imam, in ban je masallaci na bi liman sallah ba. Faƙala, ya ce raka'a ta yi ƙasar ka za ka yi a masaukinka raka'a biyu. Sunnatu Abil Qasimi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan sunnan manzon Allah kenan. A fahimtar Ibn Abbas, da matafiyi zai je ya bi mai cika sallah, to cika sallah zai yi. Kun gano wannan da kyau ko? A fahimtar shi kenan, domin limamin harami ai cika sallah yake yi. An fahimta? To kenan in ba za ka je ka bi shi sallah ba, za ka yi sallanka a gida ne, ya ce to ƙasar za ka yi. To mafhumin wannan maganar, in za ka bi sallah fa, to cikawa za ka yi. Wannan bayani ya zo cikin Irwa'ul Ghalil na Shekul Albani, Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Wa an Abi Mijlaz qala Abu Mijlaz ya ce, qultu li Ibn Umara, ya ce na ce ma Abdullahi dan Umar, almusafiru yudriku raka'atayn min salatil qaumi, matafiyi ne ya zo ya iske raka'a biyu daga cikin sallan mamu. Ma'ana matafiyi ne misali ya zo masallacin nan namu, sai tarar da limaminmu ya raka'a biyu, saura nawa? Saura biyu. Ya'ani almuqimina, su waɗanda suke zaman gida. A tujzihin raka'atani aw yusalli bi salatihim, shin raka'a biyun da zai bi wannan ya isan mai, ko bin su zai yi sallah da sallan su ya cika? Fadhika, sai murmushi, wa qala, ya ce yusalli bi salatihim, irin sallan su zai in ya gama biyan su ya ci ko biyu kuma. An gano wannan da kyau ko? Malai ce sahihul isnad, wannan hadisi yana da isnadi wanda yake ingantacce ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To yanzu misali idan matafi ya bi masu cika sallah, cikawa zai yi? Fatawan waɗannan malamai cikin sahabbai, Ibn Abbas da Abdullahi dan Umar kenan. Amma a ruwayan Aisha wanda ya zo a cikin Muhalla na Ibn Hazmin, cewa ba a farlanta ma matafi wani sallah wanda ba ƙasaru ba daga annabi. Domin a hadisin annabi yana cewa farkon abin da aka farlanta a sallah, kamar yadda Aisha ta faɗa, shine raka'a biyu. Ana nan sai aka cika sallan zaman gida ta zama huɗu, sallan tafiya kuma a bisa wahayin farko. Ashe matafiyi duk rintsi abin da yake kan shi mai kasaru. Amma in ya so ya cika sallah ya yi laifi? Ba laifin da ya yi, amma bai kyauta ba, ba abin da aka umarce shi ba kenan. Shi ko Ibn Hazmin da ya kawo waɗannan riwayoyi sai ya ce idan matafi ya cika sallah, wa ya sa shi ya cika? Yana da dalilin da ya sa shi ya cika? Saboda abin da aka ɗora mai kenan. Kawo misali, mace ce mai haila, lokacin sallah ya ta yi sallah, wa ya sa ta? Karambani ko? Allah ya kiyaye. Kenan yanzu idan na zo na tadda wanda yake sallah cikawa zai yi, ni a matsayina na wanda nake kasaru zan iya bin shi yi kasaru na. An ce dan me, sai ce ikhtilafin niyya. Mun gano wannan da kyau ko? A matsayin ikhtilafin niyya kuma zan iya bin shi in cika sallah na, ban yi laifi ba. Saboda me? Saboda waɗannan fatoyi na waɗannan manyan sahabban. An fahimta? Shi yasa mafi yawancin matafiyan da ke zuwa tafiya nan, misali waɗannan da suke foli, in sun zo masallatanmu sai su bi masu cika sallah. In sun yi haka sun yi laifi? A'a, sau daga asaran nan na waɗannan sahabban kuma duk ya tabbata. An fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Wannan riwaya malai ce ingantacciya ne, karanta Irwa'ul Ghalil da kuma Sunan al-Baihaqi. Allah ya taimake mu. Iktida'ul qadiri alal qiyami bil jalisi wa annahu yajlisu ma'ahu. A wannan gaba malam zai mana bayani dangane da mutumin da yake lafiyayye ne, shin ya halatta ya bi wanda yake da lalura da ba zai iya miƙewa tsaye sallah ba? Eh, zai iya bin shi. To ya za a yi sallan? Liman a zaune, mamu a tsaye? A'a, zama zai yi yadda shi limamin shi yake zaune saboda lalura, shi kuma sai ya zauna saboda makotaka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi ma a zaune zai sallan. Allah madaukin sarki ya taimake mu. An Aishata annaha qalat, daga sayyida Aisha ta ce, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi baitihi wa huwa shakin. Wata rana ne annabi ya salla lokacin da bai da lafiya a cikin gidan shi. Fa salla jalisan, sai ya salla a zaune. Wa salla wa ra'ahu qaumun qiyaman, mamun da ke bin shi sallah su sai suka yi tsaye, suna sallah a tsaye-tsaye. Fa ashara ilaihim an yajlisu, Sai annabi ya masu ishara da su zazzauna. Falamman sarrafa ƙala, yayin da aka ƙare sallan sai annabi ya ce, inna ma ju'ilal Imamu li yutamma bihi, an sanya maku liman ne dan ku koyi da shi. Fa'iza raka'a farka'o, in liman ya ruku'u sai ku ruku'u. Wa iza rafa'a farfa'o, in ya ɗago daga ruku'u sai ku ɗago. Wa idza salla jalisan fa sallu julusan, in liman zai salla a zaune sai ku yi sallah a zaune kuma. Da wannan ne 'yan son zuciya suke kafa hujja da cewa ai bai halatta ba sam sam sam, wai idan liman baya jilsatul istiraha wai mamu ma shi yayi. An gane? A laluran liman an ce ka bi shi, sai a siffan sallan annabi ne za a ce ka bar manzan Allah. Akwai kan gado a cikin wannan. Sai a tambayi liman, kai me ya hana ka yin jilsatul istiraha? Koko me ya hana ka? Akwai lalura ne da zai hana ka zaman, koko kin manzan Allah ne ya hana ka? Akwai dalili? Inda dalili kawo, in babu dalili kuma ka yi. Ya tabbata sunna ce ta annabi. Kuma kai liman da ka ƙi yin sunnan annabi, ga mamanka suna son su yi ma annabi biyayya, kai ne ka haifar da fitina cikin al'umma. Domin da ka yi jilsatul istirahan nan, ruɗani cikin mamanka ba za a samu ba. Cin da sunna ce ta annabi, kuma cin da suka yarda da kai a matsayinka na limaminsu, suna da haƙƙi a kanka na ka gaya musu gaskiya. Menene gaskiyan? Ka ce wannan sunnar annabi ne, saboda haka ni da ku mu riƙa yi, ta tabbata domin gashi cikin Bukhari. To amma liman sai ya sa san rai, sai yake ganin a in ma ya ƙi bin annabi to shi a bi shi. Sai mu ce ba matsala, akwai hadisi a irinku. Annabi ya ce yusalluna lakum fa in asabu falakum wa lahum wa in akhta'u falakum wa alaihim. Akwai irin waɗannan limaman da za zo ƙarshen duniya za su riƙa muku salloli na son zuciya. In sallansu ta yi daidai da tawa, naku da nasu ta yi. In suka sa son zuciya kuwa, ku naku ta yi, nasu bala'in yana kansu. Ma'ana a nan za ku yi irin na annabi ne. In kuka biye masa akan son zuciyansu, to da ku da su kun yi anko. Sai kai sallah irin na annabi, shi kuma sai ka rabu da shi. Saboda dan annabi ya nuna wa mutane yadda yake sallah, hakan mimbari yake hawa, kuma ya ce sallu kama ra'aitu muni usalli, ku fai sallah irin yadda ko ga ina yin sallan nan. Mala'ika Jibrilu so 10 ya zo ya nuna ma annabi yadda ake sallah. Ba annabi sallan nan sai da kai shi sama sannan aka ba shi ita. Duk annabi ya wahala ya karantar da wannan ibada shekara 23, kawai sai wani ba ƙauyen limaminku sai ya zo ya sallan son zuciya, sai ce wai a bi shi akan wannan, wai ma addini ne. A dama da shi da annabi ne Allah ya aiko mana? Koko bayan annabi ne aka aiko shi? Koko dama shi ma daga cikin fasinjojin manzon Allah ne? To ya nuna mana irin na annabi sai mu bi mai da'a. Amma in ya sauka daga na annabi, to sai mu ci ala gafarta liman, a yi haƙuri, za mu bi annabi. An gano wannan da kyau ku? In ko ba haka ba shi kenan ya ta sallan shi na gargajiya, mu ko mai sallan mu ta sunna. Shi za kada wanda ya kuskure ya saka sallan cikin haɗari. Ina gaya muku, dan shaidan matakai yake biyowa. Idan ya zo inda so samu ne lalata maki aƙida, ma'ana shine ya ruɗa la ilaha illallah. In yi wannan ko la ilaha illallah ki na shiga matsala, to duk ibadan da kike sunan shi aikin banza. Iblis ya fi son wannan. Idan la ilaha illallah ta zauna, yayye ya saki shirka kika cije, yayi yayi ya saki bid'a kika daure, ya kutsa ki cikin miyagun al'adu da suka saba ma la ilaha illallah suke warware ta, ya ga ba zai samu dama ba, to shedan in ya sauko a jirgin leman shi, to kawai sai da ran masalla. Saboda idan la ilaha illallah ta yi, aka bincika sallah ta watsi, to sauran ibadan mutum duka a watsa za su tafi. Kun gano wannan da kyau ko? Don farkon abin da za a fara hisabin bawa sallah ce, tana samun matsala.
To ba wannan ya fada cikin bala'i. Saboda za a hukunta sallah da ake yin ta so biyar a yini ya ɓata ta. In sabo ne ya kamata a ce sun saba yi. Ina ga zakka da sai mai hali kuma so ɗaya shekara? Ina ga azumi sai mai lafiya shi ma so ɗaya shekara? Ina ga hajji so ɗaya shekara shi ma sai mai hali? Amma sallah ita ce gama garin kowa, ya yi mata kafan ungulu, sauran ibadun ma duka haka zai masu. Shi yasa idan Iblis ya yi nasarar lalata sallah ko ma zai dinga tuntsira maki dariya kawai, ya gama da ke. Ko za ki shiga aljanna da la ilaha illallah ko sai kin daɗe a wuta. So saboda ana shiga aljanna ba sallah ne. An fahimci wannan? Cikin rukunan musulunci ita ce jigo, to ya ɓata ta. Shi yasa kada ki kuskura ki sake sallah ta shiga cikin haɗari. In ta faɗa haɗari, Allah ya rayuwanki na lahira yana cikin haɗari. An fahimci wannan ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shine sai mala yake cewa annabi da ya ƙare sallah sai masu wancan jawabi cewa in liman zai sallah a zaune, ku yi sallah a zaune. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Wa an Anasin kala, in za ku waɗanda suke sukan jalsatul istiraha, in suka zo sai ce wai gashi Ibn Taimiyya ya ce malaman fiqh sun ce idan liman bai ba kai ma kar ka yi. Sai in ce a ɗauko magana Ibn Taimiyya. Ibn Taimiyya cewa yi jalsatul istiraha ta zo da abi a cikin hadisai tabbatattu daga annabi, sai ce amma malamai sun ce. Yanzu shikenan an zauna lafiya. Shi yana baka labarin abu biyu ne, na annabi da kuma nawa? Na malamai. To yanzu sai ka zaɓa, annabi za ka bi ko malamai? Da annabi kai imani ko da malamai? Simple, ba matsala ai a ciki. Sai ka zaɓa, in annabi ne naka sai ka ɗauki na annabi, in kuma nasu za ka ɗauka sai ka ɗauki nasu. In ka juyo sai mu ce to ya labarin imaninka? Koko annabi ya faɗi magana, magana ya ƙare, kowa haƙuri yake zubar da nashi. Domin an ga cewa muna ɗaukan fatoyin Ibn Taimiyya muna aiki da su, muna aiki da fatoyin duk malami a duniyan nan, ba Ibn Taimiyya kaɗai ba. Amma sharaɗi in ba ta karo da na Allah ba, ta karo da na annabi ba. In suke karo sai mu mai addu'a Allah ya saka mai da alkhairi, sai mu aje mai abin shi, sai mu ɗauki na annabi. Ba shi kenan zauna lafiya ba? Allah ya taimake mu. Wa an Anasin kala, daga Anas ya ce saƙatan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama an farasin, annabi ne ya hau abin hawa sai ya faɗo, fajuhisha, sai annabi ya ƙuƙƙuje. Mun gano wannan da kyau ko? Shine tanan ya faɗo, da ya ƙuje sai ya zama kwiɓin shi nan ya bugu, sai ya zama manzo Allah bai iya miƙewa tsaye. A lokacin da annabi ya faɗo akan wannan doki, ai munafukai da Yahudawa da mushrikan Madina murna suka yi ta yi, suna tafi suna cewa alhamdulillah, inda shi annabin gaskiya ne ya zai faɗo akan abin hawa. Aka yi ta ba da labari ana jin daɗi. Yau da za a samu wani malami ya hau kan babur sai ya faɗi, haba, 'yan adawa murna za su yi ta yi. Mun gano wannan da kyau ko? Ai ya faɗo, ko a ce ya haɗari ya mutu. Kun san ni har mamakin murnar mutuwa nake yi. An fahimta? Wai ana murna wai malami ya mutu. Haka lokacin da Abubakar Gumi ya rasu, 'yan bida suke ta murna, alhamdulillah Gumi ya mutu sun huta. Ashe hutu na baya. Mun gane? Ana ta murna. Ba daɗewa sai ga Albani da Jafar sun taso. Abin da Gumi yake cewa abu a hankali, su sai sun gama gudu ma suke faɗin shi. Kun gane wannan da kyau? Yasa Malam Jafar yake cewa ai sunna to ƙahon san aka gani, gangan jikin na baya, ba ga komi ba. Ina gaya muku sunna a ƙasan nan ko zuwa yanzu ko kunnin ma ba mu gani ba, har yanzu ƙahon ake gani. Kun ga ko irin yadda malaman sunna a ko'ina suka cika ƙasan nan. Za ki ga gari kin raina garin ko, sai ki ji suna da ɗalibai guda uku, guda huɗu a ƙasan waje, banda sunna ba abin da suke karantowa.
Yasa duk wanda yake biɗa ya marmaza ya tuba, wanda yake bin son zuciya ya marmaza ya tuba, domin an kusan jana'izansa a ƙasan nan. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Shine ce faju hisha shukkuhul ayman, sai ɓangaren jikin annabi na dama sai ya bugu ya jimu, sai ma annabi tsami. Fadakhalna alaihi na'uduhu. Anas ya ce sai muka shiga sasan annabi don mu gaishe shi, domin a gidan manzan Allah, manzan Allah yana da taraka. An fahimci wannan? Za mu zo babin da ke bayani akan zamantakewan aure. Shin wai idan mai gida yana da taraka, matan shi ne da yake da su huɗu, uku, biyu za su riƙa biyo shi tarakan, ko shi zai riƙa bin su? A yana wannan tambayan ko? Ko ba yi? To ba zan ansa ba sai mun je can. Ka ce malam, tambayin dama da nake son zan yi kenan, ina ki haƙura sai mun haɗa a can. Ai tambaya kamata ke kafin a ɗaura auren. To amma cin da aka ɗaura auren yanzu kuma sai yadda aka yi da ke. Koko? Allah ya taimake mu. Fa hadaratis salatu, Anas ya ce muna zaune muna duba annabi sai lokacin sallah yayi. Fa salla bina qa'idan, sai annabi ya salla da mu a zaune. Fa sallaina wara'ahu qu'udan, sai muka yi sallah bayan shi a zazzaune. Mun gano wannan da kyau ko? Falamma qada salata, yayin da annabi ya kare sallah sai ya ce inna ma ju'ila al-imam. Fa salla bina qa'idan, sai annabi ya salla yana zaune. Fa sallaina wara'ahu qu'udan, mu ma a bayan shi sai muka zauna. Falamma qada salata qala, yayin da annabi ya kare sallan sai ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, ai an sanya maku liman ne don ku koyi da shi. Fa iza kabbara fa kabbiru, kakwai kabbara sai yayi. Wa iza sajada fasjudu, in liman yi sujada sai ku yi sujada. Wa iza rafa farfa'u, in ya dago daga sujada sai ku dago. Wa iza qala sami Allahu liman hamida, in ya faɗi sami Allahu liman hamida, fa qulu rabbana walakal hamdu, sai ku faɗi rabbana walakal hamd. Wa iza salla qa'idan, in liman yi sallah a zaune, fa sallu qu'udan ajma'ina, sai ku yi sallah kuma a zaune baki ɗaya. Kun ga nassi akan mas'alar ko? Wannan hadisi Malai ce yayi takhrijin shi a baya, al-Imam al-Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Al-ma'mumul wahid yaqumu an yaminil imami bi hizaihi sawa'un. Idan mutum biyu za su yi sallah, ɗaya liman ɗaya mamu, to mamun zai tsaya a gefen daman liman ne. Kun gane? Daidai wa daida, wani ba zai zo ya gaba wani ya baya ba. Tsayawa za su yi cib da cib kamar sahun mata. Kun gane wannan? Za mu zo mu ji in mata za su yi ma junansu limanci, limamiya ina za ta tsaya. Mun gane wannan? Yanzu a larabce idan liman namiji ne za a ce mashi imam. A larabce mace ta ya sunanta? Imama. Eh, ya sunanta? Imamiya. Imamiya larabci ne? Imama, imamatu. To ku zaɓi guda ɗaya. Innakum lafi ƙaulin. Yanzu misali idan zan ce na ga limaminmu, kuma za ku ce? Eh, na ga imam ɗinmu. Ku zai ku ce kun gawa imama. Ku kun san me imama? Mene? Me za ce? Aka ce imam, aka ce imamatu, shine limamiya? Lima ina aka samu imamatu ya zama limamiya? Ba ku da hikima. Ai da namiji da mace duk me za ce masu? Imam. In an zo ba da labarin sa ce hiyar lati ta ummuna.
Huwa allazi ya ummuna. Kun gano wannan da kyau ko? Wajen damirin ne kawai za a tantance, amma imam imam ne, da namiji da mace da ɗaya ne. In an zo cikin jama'a ne sai ce imamatun nisa, amma limamiya ai Hausa ne ka kuma, amma bai ma daɗi ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Amma za mu zo za mu tattauna irin sallan da ake a Amerika, a jiya a Rono Hall ko coci, a samu wata mata ta tara wasu ƙarti zaune gari banza tana masu limanci. Ba ku taba ji an yi ba? An yi a Amerika, an yi a Ingila. Ni a sallan ma da ina da shi. Wai kawai sai ga maza zaga-zaga, kawai wata mata a gabansu da wani kallabi a kanta, wata na ba da sallan Juma'a. Wasu abin da ake a ƙasan nan su ba su yarda da shi ba a duniyan nan. Ya za a yi a ce wai namiji ne kullum zai riƙa limanci banda mata? Ba wanda ya hana ku limanci, amma ku yi mawa. Wasu suna so su faɗa da arjalu qawwamuna ala nisa. Kun san Allah? Na rantse da Alkur'ani, ba yanda mace za ta fi namiji. Ku daina bata ma kanku lokaci. Komi na namiji ba irin na mace ba ne. Halittar ne yi kama, amma wallahi ba iri ɗaya ba ne. Kin ga hatta fatan jiki wannan irin na namiji ba irin na mace ba ne. Fata wannan na nan, ballantana ƙarfin jikin, ballantana ƙarfin zuciya. Kun fahimci wannan? A ko wani tattaunawa da aka yi a ɗaya daga cikin gidajen TV na duniya, Hard Talk, an tattauna da wata mace ta dinga kare gyaɗi ta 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 ta. Can ɗan jarida ya tambaye da ya ce, kun ce duk abin da namiji ya kuma za ku ya ce imana. Ce to an mutun da ake boxing ba mu taɓa ganin mata masu boxing an haɗa su da maza masu boxing sun kara ba. Ai wannan ya ce a duk ɗaya ne. Wani abu shi one blow seven da yake in ya bige ta sai ta kwana 7 tana mutuwa. Ta mutu ta dawo, ta mutu ta dawo, ta mutu ta dawo, sannan ta mutuwan ƙarshe. Wallahi ƙarya ne, ba su iya ba. Suna cewa mace na tuka jirgin sama, tuka jirgin sama ko ke za ki iya yi? Ba koya maki za a yi ba, tattaɓe tattaɓe ne fa. To yanzu ga shi shugaban ƙasan Ingila mace ce, ba matsala. Shugabancin ƙasa ko ba fa dako ba ne. Mafi aksarin aikin shugaban ƙasa yana da masu yi fa. A zauna ne a tunanin ake kaza za a yi kaza, wannan tunanin ke sa su tsufa. Sai kuma sa hannu da binciken abubuwa da sauransu, sauran ayyukan shi yake yi. Yanzu headmaster a makaranta duk aikin makaranta shi yake yi. Ba akwai masu gadi ba, ba akwai masu shara ba, ba akwai malamai ba, ba akwai kaza ba. Aikin shi shine kaɗan a makarantar. To haka shugaba yake. Kwanan nan ma shugaban Amerika za ta zama mace. Muna nan muna masu roƙon Allah. Annabi ya ce al'umman da duk mace ta jagorance su ba za su yi nasara ba. To ƙila lokacin karyewansu ne ya yi. Ba fa muna ƙin ku ba ne ya sa muke faɗin wannan maganan, gaskiya yake faɗi, don ba za ku iya ba ne. Kyan mace ko me zaman gida. Mace tana fitowa cikin gayyan ha maza ha mata a waje ko an samu matsala ba, saboda ba harkanta ba ce. Harkan wannan gogoriyan da wannan hayaniyan waje wala sai ɗa namiji. To amma an zugo mata ga su nan malam suna tafiya kamar wasu godiyoyi. A gane wannan? Kamar wasu godiyoyi. Kuma wai 'ya'yanmu na musulmi wai irin waɗannan suke sha'awa su kwaikwaya. Mun gane wannan? Kaga mace tana tafiya a titi kamar wani sandar rake, kafacal kafacal kafacal, sai ka ɗaga ido zai ga wai mace ce. Na ke wannan iskanci? Kaga mace da wando, ai kyan mace zani a tamfa. Mun gano wannan? To mace kenan sosai. Amma mace ta fito da siffan ɗa namiji, yar daudu kenan, yar daudin mata kenan. Eh mana, yar daudu ce.
Inda za ta sa kaya irin na maza ko sai ta ɗauko hijabi ta sa, Allah ya tsine mata albarka. Annabi ya hana sa mata su sa kayan maza, an hana sa namiji ya sa kayan wa? Kayan mata. An hana. Sai aka canza abin, sai aka ce wai in namiji ya sa a tamfa ne, wai shine ya sa kayan mata. Ba abin da yake nufi ba kenan. Yanzu ɗinkin mace a ce sai an jima kawai sai gani irin wannan rigan rabin yadi. Kun gano wannan? Irin wani ɗan riga haka da ake yi, sai a mai zip a baya, sai in sa wannan rigan in zo. Kuna kan kun sa abin ba bai kyau ba. An gano wannan? Nan nake shiga shagon ɗinkin nan, sai ga sun yi wani abu ɗan haka, wallahi sai ɗauka kayan yara ne, sai a ce wai kayan manya ne. Sai ce to ya za a sa? Wai ana yi ne ya bi jiki. Mu abin da muka sani, kaya irin na mata, kaya na mutunci, kaya irin na da shine irin Buba ɗin nan. Gano wannan da kyau ko? Shine cikakken ka, haka ne ko? A yau Buba, ka ga mace ta sa riga mai kyau malam, ko ina ya wadatu, to masha Allah. Amma ga riga ne ana ta yanke ta, ana ta yanke ta, duk a gama sai a ɗan haɗa na, ɗan haɗa nan, nan ɗin ma sai ga an ɗan haɗa ɗan wani abu, an ɗan haɗa nan, an haɗa, shikenan. Ko kuma duk wannan me ake wa? Ana ma namiji ne fa. Ya rantse da Allah maza ake ma. Shi sa rayuwanki gaba ɗaya ya ƙare ne a bautan namiji. In mai kika shafa, kin shafa ne don ki burge namiji. In ɗaurin ɗan kwali ne, shi kika yi ma. In zobe kika sa, shi ne. In ƙunshi ne, shi. In ma menene, shi kika yi ma. Haka ne ko ba haka ba? Amma kuma sai da ce wa ai duk wacce ta ɗauki ɗa namiji uba za ta mutu maraya, kina ciki. Ai tuni kin zama mareniya. Ƙoƙari ake sai an burge shi. Duk tsufan mace in ga ta wani fante-fante ta fesa ado, don wa ta yi? An gano wannan? Shi yasa ku ta ƙoƙari wajen burgewa, mu kuma Allah ya ba mu abun baku. An gano wannan? Allah shi kyauta. Wanda za ce kai malam kana wasa maza, ba ni na wasa su ba, Allah ne wasa su. Kun gano wannan? Allah ne wasa su. Da Allah ya tashi namiji sai ya gina shi da hannun shi. Da aka tashi mace sai aka zari haƙarƙari na ina? Na hagu, sai aka yi ta guda ɗaya. Kun ga ashe mace 1 bisa 10 ne nawa? Na namiji. Ba za su iya haɗuwa ba. Ko Amerika a cikin sojojinta ta ce mata an hana su tuƙa jiragen yaƙi su kai hari. So da za a iya samun matsala, ta ga jirgi ya taso mata ta tsorata, duk ƙwarewanta, kuma za ta iya kai hari wajen abokan gaba ta ji kukan yara ta dawo. Amma namiji fa zai ce duk makiya ne, banka masu wuta, zai cusa masa harsashi kawai ya dawo abin shi, kuma ya dawo ya sha shayi ya ce can duk na aika da su lahira. Za a iya tura mace ta kai hari, ta je ta ga makiya burge ta, sai a koma soyayya. Mace? Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.